Ma na haɗa faɗa kenan? Ni ne na haɗa faɗa? Kike nufi?
Ni ban ce kai ba, ni dai na ce kama.
Ba wani abu da zaki ɓoye mun a Hausa, ba abin da ban sani ba. Duk wata liga ta Hausa na santa.
Allah ya taimake ka, bai dai dace ba, bai dace ba. Ni ban ce maka haka ba, ci ne kama.
Au, bai yi daɗi ba. Kina nufin bai daɗi ba? To mu mai daɗi ne a wajenmu. In ke ba mai daɗi ba ne a wajenki, mu mai daɗi ne a wajenmu. Kin ji na gaya miki.
Allah ya rufa asiri. Allah ya rufa asiri.
A'a. Hakki duba ki ce zaki canja mu wata, ki ce wai ni zaki wa Hausa cikin Hausa dan ki nema ki rena mun hankali. Kin ɗauke ni gwari kenan, ni ba Bahaushe ba ne.
Gidan matafiyi, gidan matafiyi.
Na'am.
Wai ku kin fahimci cewa zuwan mu gidan nan yana ba mu kariya sosai, musamman ma ta ɓangaren makaranta?
Wallahi ni na fahimci haka sosai. Domin ba din zuwa mu gidan nan ba da ni ma na da malam ke yi da tuni ya same ni. Amma da na koma sai na masa bayani. Sai yayi shiru yake ce mini yaushe zan dawo, na ce mai gobe.
Sai ya ce me?
Haƙuri na ta bashi har ya sauka.
To ke ya kika ce mai?
Ai ko sai dai mai wasar ɓuya, domin duk abin da yake nema gare ni wasu sun bashi. Kin ga kuwa garin gudun ƙaramar matsala ka aje a nemo babba.
Gaskiya ne, to Allah ya kyauta.
To amin.
Gidan matafiyi.
Salamu alaikum, barka dai.
Kai. Haba yau. Yanzu nan wajen ko ƙofar gidanka ne. Aka ce ka zo ka ganni ina tsaye, mutum kamar ni wanda ba sa'an ka ba. Ai ya kamata ka tambaye ni lafiya me isa na zo nan na tsaya. Ballantana kai ba gidanka ba ne.
Haka ne, amma mutane dan sa ido ne ba, wallahi da gidana ne babu ruwana da kowa.
To juya, ba za ka shiga ba. Domin babu kowa a ciki. Ni ma yanzu na buɗe gidan zan shiga, ina neman mai ruwa ya kama.
Ai dole a dinga samun matsala, saboda babba yana danne ƙarami.
Kai yaro, ƙauna ce ta sa na hana ka ka shiga cikin gidan nan. Duk wannan azarbaɓan da kake da rawar kafar da kake yi bai wuce cewa wata ce kai alƙawari da ita zaka zo ka same ta a cikin wannan gidan maka zo kake nema kai awon gaba da hannuna.
Kamar yadda kai ma kake jiran wata kenan.
Ni ne alƙawari da wata?
Eh, tun da na ganka a ƙofar gidan sai na san alƙawarin kai ma kai ai.
To kaga jikin da ka
Yanzu kuwa.
Gidan matafiyi.
Lamarin da lafiya
Gidan matafiyi. Gidan matafiyi.
Allah ya taimake ka.
Malam Mustapha.
Allah ya taimake.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Ya al'amura?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ai jiya nan na zo.
Ah, jiyan nan? An zo lafiya?
Alhamdulillah.
An samu iyali lafiya?
A lafiya su mun.
Alhamdulillah.
Lafiya sun, kuma yau zan koma.
Haba Malam Mustapha. Sai ka ce wani muke korarka?
Allah ya taimake ka. Ai sana'a kenan.
Ice ko dai lafiya ko?
Lafiya kalau malam. To amma akwai wani roƙon alfarma da na zo yi wajenka.
To Allah ya sa za mu iya, Malam Mustapha. Allah ya sa bata fi ƙarfin mu ba.
Wato dangane da abin da ke faruwa a cikin gidana, wani abu ne da ka riga ka san shi.
Na'am.
To kamar daman da za mu rabu da kai wancan lokaci, a taya ni da addu'a. Saboda matan da muke aure muna auren su ne kawai, ba mu muka halicce su.
Na'am.
Ka sai sanda Allah Ubangiji nufin shi yadda bayinsa. To shine sai nake ganin ga wata shawara.
Na'am.
Shine na zo wajenka, duk saurayin da aka gani ya shiga cikin gidana, in dai ba yana da alaka da matata ko ina da alaka da ni ta wajen jini ba.
Na'am.
To a ɗauki hukuncin da ya fi dacewa, dukkanin abin da ya dace a yi masa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. To insha Allah za mu yi, amma kuma kai ma ai hukuma ne.
To dama Allah ya taimake ka, ai ni matsayina na malami ko kuma ce almajiri, ai da harshe ne kawai. Idan Allah sa an ji kira na an ansa shi kenan.
To ko kai malami ne, Malam Mustapha, duk abin da ya zamanto sai zai faru a garin nan, ko na farin ciki ne ko na bakin ciki ne, ai kana ciki. Kuma kai ma ɗin nan hukuman ne, kuma kai ma za ka iya tsawatarwa.
Amma kai hukuma ne, dukkanin garin nan gaba ki ɗaya na hannunka.
Haka ne.
Ne amfani da harshe bai ba, kai kuma kana Allah ya baka hannu za ka isawa a yi wa mutum duk abin da ake so.
To mu kuma tunda ka gaya mana, ka kuma ba mu wannan damar da daman ita muke nema a gare ka, kuma ka ba mu, to insha Allahu rabbi duk wani yaron da muka gani a gidan Ko kuma muka ga wani mace ta shiga gidan, to za mu ɗauki mataki mai tsananin gaske akan duk wani muka gani. In dai ba ya zamanto cewar kuna da halaƙa tsakaninka da yaron ba, ko kuma tsakaninka da yarinyar ba, ko kuma mai ɗakin ka tana da halaƙa da yarinya ko kuma da mai ɗakin ko kuma da yaron ba, to za mu hukunta shi mai tsanani.
Ai sha'anin ne na gidan na abin ya ɓaci wallahi. Amin.
Allah ya kawo mana tallafi.
Amin.
Ya ƙara mana shi.
Amin.
To masha Allah. Insha Allah za a yi haka.
Gidan matafiyi, gidan matafiyi.
Wai Hajara, anya ko ba abin da ke damun ki? Kwana biyun nan na ga duk kin canja.
Matsalar da take damuna tsakanin ni da ku ne. Wai a ce saboda tsabar samun guri mazan gidan nan gaba ɗayansu a ce wai suna rigima da Mustapha?
Su waye kuwa wa'annan, Hajara?
Ya za a yi na sani, samarukanku ne.
Samarukan ku kuma?
Daga yau na kafa doka a cikin gidan nan. Duk wacce ta zo da namiji, maza a waje, mata a cikin gida.
Waje?
Ƙwarai kuwa. Eh, wannan dai doka ta ce. Dan ba zai yiwu ba. Auren nan na dama jallu joga ne. Kuma sai ku tsinka min shi ana ɗan lallaɓawa.
Lallai na san arina. Ah, dama na san haka za ta faru.
Kiran sallah da usur. Duk dai abin da za a ce, a ce. Amma na riga na kafa doka.
Ah. Sabon salo kuma to.
To, ni dai na yanke magana.
Gidan matafiyi, gidan matafiyi, gidan matafiyi.
Amma Hauwa, kin san wani abu? Wallahi maganan da Hajara ta faɗa mana hankali na ya matuƙar tashi. Lallai ina tunanin talauci zai mana sallama.
Ni kaina haka nake tunani. Ina zan rakaɓe nawa in ya zo in sha ɗumi ko na samu 'yan canji. Haka nake tunani wallahi.
Kai, ‘yan mata, ku tashi koma ciki. Wannan ba tarbiya ba ce. Kun miƙe kafa kun yi zagara-zagara da ku ba a gari na ba, ba tarbiya ba ce. Ku tashi koma ciki.
Wallahi malam, wasu muke jira, baki ne basu san wajen ba, to kar su zo su wuce. Shine muka ce bari in suka zo sai mu tafi tare.
In baƙi ne, in sun ɓata an kawo mun su, zan turo muku su. To ku tashi ku koma ciki.
A'a yallaɓai, mun hutashe ka.
Koma ciki na ce muku. Ku tashi na ce muku koma ciki. Ba a yin haka a gari na.
Gidan matafiyi, gidan matafiyi, gidan matafiyi, gidan matafiyi. Gidan matafiyi.
Da Allah malam ji mana.
Ƙaraso mana, magana ce da mu ko kuma in ce tambaya za mu yi.
To ai ku ɗin ne ga ku dai mata kyawawa, amma aka ji kiran ku dole za a yi tunanin da wani matsala. Ina jin ku.
Yauwa, da Allah ka san gidan mai gari?
Eh to, duk abin da kuke buƙatar faɗa ku faɗa min domin ni ɗan sa ne.
Yanzu kana nufin kai ɗansa ne?
Ƙwarai ma kuwa. Ke ba ke ce kwanakin baya ina miki magana ba kika yi min banza?
Wallahi ni ce, amma ka yi haƙuri, kuma ya wuce ai. Idan da wata magana ma haɗu a gaba.
To ba damuwa. Duk yanda ake ciki kawai sai ku neme ni.
To shikenan, ba matsala, mun gode.
Ba damuwa.
Ɗan mai gari ka wulaƙanta.
Da na san ɗan mai gari ne, yaushe zan wulaƙanta shi.